الحمد لله على كرمه، الحمد لله على عطائه، الحمد لله على منه وتوفيقه، الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, muna gode wa Allah da muka shigo sabuwar shekara ta addinin Musulunci. Yau muna 2 ga watan Almuharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447. Duk abin da Allah ya kunsa na alkhairi a wannan shekara, Allah ya sa da rabonmu. Duk abin da ke kunsha na sharri a cikin wannan shekara, Allah ya tsare mu. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana da fitintunu na zahiri da baɗini, ya yi wa ƙasarmu albarka, ya inganta mana tsaro, ya inganta mana tattalin arziki, ya ganar da shugabanninmu hanyoyin da za a bi domin ƙara inganta tattalin arziki da zaman lafiya da alkhairi a wannan ƙasa tamu. Lokaci yana da mahimmanci a rayuwar mutum. Rayuwarsa gaba ɗaya lokaci ce. Damar da Allah ya bashi lokaci ne, ofis ɗinsa lokaci ne, aikinsa lokaci ne, zirga-zirgarsa duka lokaci ne. Annabi alaihi salatu wassalam yana gaya mana a wannan hadithi nasa, yana cewa ƙafar bawa ba za ta gushe ba a gaban Allah sai Allah ya masa tambayoyi guda huɗu ya ba da amsa. Kowane bawa, ni ina ciki, kai kana ciki, mu muna ciki, dukkan mu muna ciki. Babu wanda zai tsaya a gaban Allah sai ya masa waɗannan tambayoyi guda huɗu. Sai kuma yadda ya amsa waɗannan tambayoyi guda huɗu su ne abin da zai sa ya samu tsira da rahama Allah. Allah ka samu iya amsa waɗannan tambayoyi, ba don mu ba, ba don laifuffukanmu ba. Tambaya ta farko da Allah zai masa shine, ya ka samu kuɗi, ya ka kashe? Wannan tambaya, ko yanzu aka ɗauko takarda aka baka, aka ce rubuta duk hanyar da kuɗi suka shigo maka, kuma ka faɗi duk hanyar da suka fita, kuma ka yi bayani yadda suka shigo ɗin haka Allah ya ce su shigo, yadda suka fitan haka Allah ya ce su fita. To ko ni aka wa wannan tambayan, ko kai ko mu ko su, to lalle wasu amsosin za su zama akwai kurakurai da yawa a cikinsu. To shi yasa wannan tambaya cewa ya kai ka tara, ya kai ka kashi, za ta ba mutane dama su kasu kashi huɗu wajen ba da amsa. Wani ya tara ta hanya mai kyau, ya kashe ta hanya mai kyau. Wani ya tara ta hanya mummuna, ya kashe ta hanya mummuna. Wani ya tara ta hanya mai kyau, ya kashe ta hanya mummuna. Wani ya tara ta hanya mummuna, ya kuma kashe ta hanya mai kyau. To ko akwai irin amsar da zai ba Allah. Allah ka sa amsar ta zama karɓaɓɓiya. Na biyu, Allah zai tambayi mutum, ya kai da lokacinka? Dama tun mutum yana cikin mahaifiyarsa an turo mala'ika ya rubuta masa bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Za a rubuta maka lokaci. Wannan duniya ba a hautsi ne, a harbutse, a rashin tsari aka shigo ba. A rubuce yake, za ka yi shekara kaza da wata kaza da mako kaza da kwana kaza da awa kaza da minti kaza da sakan kaza, za ka mutu bisa dalili kaza. Babu wanda ya isa saboda gatansa ya tsallake wannan lokaci. Ba wanda ya isa saboda mulkinsa ko iliminsa ko kuɗinsa ko darajarsa ya tsallake wannan lokaci. Babu wanda saboda fajircinsa ko laifinsa ko saɓansa zai tsallake wannan lokaci. Duk wanda ka gani, lokaci kawai yake jira. Wanda lokacinsa yayi zai tafi, ko yana so ko baya so, ko ya shirya ko bai shirya ba, ko da lafiya ko ba lafiya, duk abin da yake yi ba za a bashi ya ƙarasa ba, ko abin kirki ne ko abin tsiya ne. Shi sa wani sai ya mutu yana aikin kirki, ko zai fara ko ya gama ko yana yi. Wani ya mutu yana aikin tsiya, ko zai fara ko yana yi ko ya gama. Wani ya mutu a inda yake so, a cikin gidansa, kan ɗakinsa, a gadansa, wani kuma gawarsa ma ba a samu. Wannan duka Allah ta'ala ya riga ya tsara mutane yadda ƙarshen su zai kasance. Allah sa ƙarshen mu ya kyau. Wannan rayuwa Allah ta'ala ya riga ya sa mata wannan lokaci. To wannan lokacin ne Annabi alaihi salatu wassalam Ya ce za a tambayi kowa, yaya ka sarrafa lokacinka, yaya ka gudanar da lokacinka, yaya ka ƙarar da lokacinka, wani amfani kai da lokacinka, wani alkhairi ko sharri kai da lokacinka. Da wannan shine muna fata Allah ya sa amsan mu akan lokutanmu ta zama amsa ce karɓaɓɓiya a gurin Allah. Sannan za a tambayi mutum wato akan ƙuruciyarsa, ya aka ya tafi da ita har ya tsufa, wani aiki kai ta yi. Allah ta'ala ya baka sakanni, in sun haɗu guda 60 sai su ba da minti 1. Idan minti ya haɗu guda 60 sai ya ba da awa 1. Idan awa guda 24 ya haɗu sai ya ba da kwana 1. Idan kwanaki 30 sun haɗu sai su ba da mako 1. Idan kwana 365 sun haɗu sai su ba da shekara 1. To kowane lokaci sai Allah ta'ala ya tambayi mutum, ya me kake yi a awa 24, minti 1440 da kake karawa kullum, me kake yi da su? To sannan za a tambayi mutum akan ainihin wato ƙarfinsa da ikonsa da damarsa da mulkinsa. Allah ya raba mutane kashi-kashi. Wani sai Allah ya bashi kuɗi, wani sai Allah ya bashi mulki, wani sai Allah ya bashi ilimi. To ko Allah sai ya tambayi kowa, kuɗin da na baka mai kai da su, mulkin da na baka mai kai da shi, ilimin da na baka mai kai da shi. A nan ne malamai za su yi tsuru-tsuru. Duk malamin da Allah ya bashi ilimi bai yi aiki da ilimin ba, bai karantar da ilimin ba, bai yi taka tsantsan wajen yada ilimin ba, to shi ma wannan malamin ya zama cikin waɗanda aka kama. Haka na waɗanda Allah ya musu arziki ya ba su wadata, ba su sarrafa arzikin nan ta hanyar da ya dace ba, to su ma suna cikin matsala. Waɗanda Allah ya ba su mulki ba su sarrafa mulkin nan yadda ya kamata ba, su ma a lokacin suna cikin matsala. Allah ya ba mu ikon wucewa. Na Annabi alaihi salatu wassalam a wani hadisin yake cewa ka yi ƙoƙarin cin moriyar abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su maye gurbinsu. Ya ce ka yi ƙoƙari ka ci moriyar ƙuruciyarka kafin zuwan tsufanka. Kowa yana da dama. A cikin wannan hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana cewa ƙuruciya dama ce. Idan tsufa ya zo, abubuwa da yawa da ka iya yi kana matashi ko kana da ƙarfi, to ba za ka iya yin su ba lokacin da ka tsufa. To ka yi amfani da wannan dama da Allah ya baka wajen yin abubuwa da za su amfane ka bayan shekaru sun zauke maka. Sannan ya ce ka yi amfani da lafiyarka kafin wato rashin lafiya ya zo. Ita lafiyar nan, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa ni'imatani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Allah ya wa mutane ni'ima guda biyu masu mahimmanci, amma 'yan adam ba sa ba wannan ni'ima wato kulawa, shine ni'ima ta lafiya da kuma ni'ima ta lokaci da kuma dama. Waɗannan damammaki da Allah ta'ala ya bamu, za mu iya amfani da su mu taimaki kanmu, mu taimaki al'ummanmu, mu taimaki addininmu, mu taimaki ƙasanmu, mu jawo ƙasanmu alkhairi, mu jawo mata suna, mu kawo ci gaba, mu dasa alherin da za mu amfana, 'ya'yanmu da jikokinmu su zo su amfana. Duk wanda ya shuka alheri, to alherin nan zai ci gaba da binsa. Wanda ya shuka sharri, to alherin nan zai ci gaba, sharrin nan zai ci gaba da binsa. Sannan ya ce ka yi amfani da wadatarka kafin rashin wadata. Duk wanda Allah ya bashi dama, ana kiranta wadata, sawa'un wannan dama ta mulki ce, ta ofis ce, ta kaki ce, ta siyasa ce, duk wata dama da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari wannan damar ka aiwatar da ita yadda za ta amfane ka, ta amfani al'ummanka, ta amfani ƙasarka, ta jawo maka alkhairi, ta jawo ƙasarka alheri. Sannan ya ce ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwa. Wani malami yake cewa bayan an binne wani a makabarta, sai ke tambayan wanda suka yi masa rakiya har bakin kabari, in kai ne yanzu a cikin kabarin nan ka mutu aka binne ka, me za ka yi fata? Sai ce da na yi fatan duk wata dama da Allah ya bani na yi amfani da ita domin wannan rana. Yace to kai da kake da rai yanzu, ka yi amfani da wannan damar. Sai ke cewa kamar kai ne kake da abokai guda uku, sai aka kai ka ƙara kotu, sai alƙali ya ce ina son shaidar abokanka guda uku su zo su ba da shaida a gabana. Idan suka ba da shaida a gabana, to zan sassauta maka a wajen yin hukunci. Ka je ka nemo waɗannan abokan naka guda uku wanda kullum ba kwa rabuwa da su, ka ce su zo wannan kotun, ana neman su, su zo su ba da shaida a kanka, shaidar su kaɗai zan karɓa domin kullum suna tare da kai. Sai ka zo wajen abokinka na farko, ka ce masa ya kai abokina wanda muka rayu tare, muka ƙara ƙuruciya tare, muka ƙare rayuwa tare, Yau fa ranar buƙatar ka ta zo, an kai ni ƙara wata babban kotu, kuma alƙalin nan mai adalci ne, kuma ya ce ka zo zai saurari shaidarka, da haka ina buƙatar ka zo mu tafi wannan kotu. Ya ce a'a, ba za ni ba. Ba za ka ba? Ya ce ba za ni ba. Saboda me? Ce haka kawai dai, ni ba za ni ba. Yayye da shi, ya ce ba za shi ba. Sai ya tsallake shi, sai tafi wajen abokinsa na biyu. Ya ce ya kai abokina da muka rayu tare da kai, muka ƙare ƙuruciyarmu da lokacinmu tare, to yau da Allah dama ta samu, ina son ka zo ka taimaka min mu je kotun da aka kai ni ƙara domin ka ba da shaida ko na samu sassauci. Ya ce mu je. Suna zuwa bakin shiga kotun sai ya tsaya a nan. Ya ce shigo mana. Ya ce a'a, ni iya bakin kotun zan zo amma ba zan shiga ciki ba. Yayyai da shi, ya ce to me amfanin zuwanka bakin ƙofar kotu ka ki shigowa? Ya ce iya abin da zan iya kenan, ka yi haƙuri ka shiga kai kaɗai. Yayyai da shi ya ƙi. To sai ya tafi wajen aboki na uku, ya ce masa ya kai abokina, ka zo da Allah yau za ka taimaka min ka je ka ba da shaida a gaban alƙali mai adalci domin na samu sassauci. Sai ce ba matsala, mu je. Ya taho tare da shi, suka zo bakin kotu kuma aka buɗe suka shiga tare. To a cikin abokan nan naka guda uku, idan kana da hankali, kana da basira, kana da hangen nesa, wanne ya kamata ka ba muhimmanci a rayuwarka? To sai ya ce masa to misali ne aka yi maka, abokinka na farko shine dukiyarka da duk abin da ka mallaka a duniyan nan, su ne abokanka na farko. To idan Allah ya maka mutuwa, in ka je kabari ai kotu ce, a nan za a yi maka tambayoyin abin da kai. Shin akwai dukiyar mutum tana masa rakiya zuwa cikin kabari, tana masa rakiya zuwa bakin kabari? Da ka mutu duk abin da ka mallaka ko menene yanzu ba naka ba ne, sunansa na magada. Saboda haka in an ga wani zobe a hannunka cirewa za a yi, in an ga wani agogo a hannunka cirewa za a yi, in an duba a jihunka an ji wani canji cirewa za a yi, in kana sanye da wani boyel ko wata shadda ko wani yadi mai tsada duka cirewa za a yi. Sai an tabbatar mutum an masa zindir, an masa tumbur, an masa wanka, sai a siyo farin yadi, shi za a nannaɗe shi da shi a kai shi cikin kabari. Ba za a kai shi da komai ba. Kai ko hakan kabari ake wani abu mai tsada ya faɗa, ko da an rufe, malamai sun ce a buɗe a ɗauko shi, don ba zai masa amfani a lahira ba, kuma ga mutanen duniya suna buƙatarsa. Kai ce aka ko mutum ya haɗa gwal, ya haɗiye gwal, sai aka ce ai alhajin nan da ya mutu yana da gwal mai tsada ya haɗiye ya mutu da shi. Malamai suka ce a je a tamu takardar kotu daga alkali, a je a buɗe kabarin nan, a buɗe cikinsa, a ɗauko dukiyar mutane, don ya tafi lahira da ita ba ta masa amfani a can ba, a nan kuma duniya za ta amfani mutane. To waɗannan su ne misali na abokinka na farko, wanda da ka mutu ba shi da wani alaƙa da kai, ba inda zai raka ka, ba zai tashi daga inda yake bi ka ba. To kaga wannan abokin naka ya kamata kai amfani da shi, ba shi ya amfani da kai ba. Ka ci moriyarsa, ba shi ya ci moriyarka ba. Ka amfana da shi, ka yi amfani da wannan damammaki da Allah ya baka wajen gina abin da zai amfane ka a lahira. Aboki na biyu su ne 'yan uwanka da danginka da abokan arziki, waɗanda su ne suka yarda su raka ka bakin kotu. Ma'ana abokinka na biyu wanda iya ya maka rakiya su ne abokai da masoya. Da an rasu, wanda suke fara cika gurin su tabbatar ka mutu su ne masoyanka. Su za su zo su tabbatar mutum ya rasu, a cire masa kaya, a yi masa wanka, a sa man likafani, a ɗauko shi, a ɗauko makara, a saka a ciki, a tafi a je a yi sallah, a riƙe a kan kafaɗa, a zo a saka. Masoya na cewa a ƙara zurfin can, a ƙara faɗin can, a ƙara tsawon can, a ƙara zurfafa can, can gurin bai isa ba, ƙafarsa ba ta kai ba, faɗinsa bai yi ba. Za ka ji ana ta ba da umarni in ka zo bakin kabari. Duk masoya ne kuma so suke ka shiga ciki sosai ka zauna. In an gama kuma a sa tukunya ko a sa azara ko a sa itace a rufe a zuba ƙasa. Masoya ne ke cewa ƙara ƙasa a can, dandaɓe can gurin, can gurin bai ji ƙasa ba fa ƙara. Sai an gama kowa sai zo ya wanke hannu a kanka. Duk wanda ya ɓata hannunsa a kanka ake wankewa. Da ranka ko arzikinka ko kuɗinka ko malantarka, wa zai zo ya wanke maka hannu a ka? Amma ka kula da an gama hannun mutane da ya ƙasa ya ƙura, a kan kabarin ake zuwa ake wanwanke hannu, a kanka ake wanke hannu. To waɗannan shine abokinka na biyu wanda shi zai iya maka rakiya har bakin kabari. Amma komai soyayyar matarka, komai alaƙarka da ɗanka, komai alaƙarka da ɗan abokinka, ba zai ce mu shiga ciki abin ne mu tare in mala'ika ya zo tambayar sa in ba da amsa ba. Babu wannan, ba taɓa yi ba ko ba za a yi ba. Duk soyayyar da za a yi maka rakiya ce zuwa bakin kabari. To abokinka na uku shine wato aikinka, wanda shi aka fi munanawa. Wannan aiki shine zai bi ka har cikin kabari.
Wannan aikin da kai, kyakkyawa ko mummuna, shine zai bi ka har cikin kabari, shine zai tashi da kai, shi zai ba da dama a maka hisabi akan wannan aikin. To yau ba abin da ake munanawa irin aiki, ba abin da ake lalatawa irin aiki. Allah da rahamarsa da jin kansa da ya afuwarsa da rahamarsa da afuwarsa da jin kansa da tausayinsa ga bayi, ya ce duk wanda ya niyya kyakkyawan aiki bai samu dama aikatawa ba, mala'ika rubuta masa ladan niyya. Duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, ba shi 10, ninka masa zuwa 300, ba shi ladan da ba iyaka. In ya aikata saɓo, rubuta masa ɗaya. In ya yi niyyar aikata saɓo ya fasa saboda Allah, rubuta masa lada ɗaya. Ana rubuta maka lada a kyakkyawan niyya, ana rubuta maka lada a barin laifin da ka bari don Allah, ana rubuta maka lada 10 zuwa 700 zuwa abin da bai da iyaka a kyakkyawan aiki. Aiko tur da mutumin da ya bari mummunarsa ɗaya ta rinjaye kyakkyawarsa goma goma. Mala'ikan lada yana rubuta 10, mala'ikan alhaki yana rubuta ɗaya. Amma sai mu bari har mai goma goman nan bai samu damar rubuta ba, mai ɗaya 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 cincan har ya cika feji ya juya. To wannan shine abin da ba ma amfani da damar mu, ba ma amfani da lokacin mu yadda ya kamata. Mu shina duk wasu kujeru suna da lokaci. Da mulki zai dawwama a hannunka, ba zai iso gare ka ba, don wani ya riga ka hawa. Duk ofis ɗin da ka shiga, ka duba bayan ka, za ka ga wato ainihin hotuna na waɗanda suka taɓa hawa wannan kujera kafin ka hau. Wannan wa'azi ne. In ofishin shugaban ƙasa ne, ga sunan. In na gwamnoni ne, ga sunan. In na ministoci ne, ga sunan. In na wasu daraktoci ne ko wasu manya, ko ina ka je za ga hoton wane yayi daga shekara kaza zuwa kaza ya tafi, wane yayi daga shekara kaza zuwa kaza ya tafi. Me ake ce maka? Kai ma za ka yi daga shekara zuwa kaza za ka tafi. To ka bar tarihin da duk kujerar da ka hau, ka taimaki wasu, ka agaza wasu, ka tallafa wasu, ka saki fayil ɗin wasu, kakka riƙe fayil ɗin kowa. Gaba zai yi, ci gaba zai samu, zai yi ɗaukaka, zai yi ba abin da ya shafe ka. Sa masa hannu, ba shi dama, ba shi iko ya je yi. Wannan ne zai sa ranar da ka sauka sai ga ana kuka: Allah sarki daraktanmu, Allah sarki ciyaman ɗinmu, Allah sarki shugabanmu, wannan mutum ya taimaki jama'a, saboda ka yi amfani da damarka. In ma baka yin ba, ƙarewa za ta yi. In ma mugunta kai, ƙarewa za ta yi. In ma alheri kai, ƙarewa za ta yi. Allah, muna roƙonka bi asma'ikal husna, da sunayenka ɗari ba ɗaya, Allah ka sa rayuwarmu ta lahira ta zama alheri a gare mu. Allah ka sa wannan shekara da muka shigo tafi mana alheri biye da shekarar da ta wuce. Allah, muna tawassali gare ka da wannan sabuwar shekara da muka shigo ta musulunci, da sunayenka da siffofinka, Allah ka kunsa mana alheri a ciki. Allah ka inganta mana tsaro a ƙasar nan. Allah ka inganta mana zaman lafiya a ƙasar nan. Allah ka inganta mana lafiya a ƙasar nan. Allah ka inganta mana tattalin arzikin ƙasar nan. Allah ka cusa wa shugabanninmu tausayi da rahama da adalci, ka ba su dama su tafi da mulkinsu akan abin da zai amfane mu, zai amfani al'ummanka, zai jawo bayanka alheri. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin kanka. Allah kai mana. Matattunmu, Allah ka ji kansu. Masu ranmu, Allah ya sa mu cika da imani. Allah, muna roƙonka masu arzikinmu ka ba su tausayi, ka ba su ƙarfin hali wajen taimakon addininka da al'ummanka da 'yan uwansu da danginsu da duk waɗanda suke da buƙata. Allah, masu mulkin mu kai musu haka. Malaman mu, Allah ka ba su ikon faɗar gaskiya da aiki da ita cikin hikima da adalci. Allah, talakawan mu ka wadata su, kai musu arziki, ka ba su dama su bauta maka. Allah, waɗanda suke ba su da lafiya ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka tsare musu lafiya. Masu ‘ya'ya, Allah ka yi wa ‘ya'yan albarka. Marasa ‘ya'ya, Allah ka ba su masu albarka. Masu kangararrun ‘ya'ya, Allah ka shirya mana da su. Masu shiryayyu, Allah ka tsare shiryarsu. Wanda suke da iyali, Allah ka saukar da albarka a cikin gidajensu da iyalansu. Wanda suke da matsala a cikin gidajensu, Allah ka kawar da wannan matsalar. Waɗanda suke da wata damuwa, Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin baƙin ciki, Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin damuwa, Allah ka yaye musu. Wanda suke da wata matsala ko ta tattalin arziki ko ta zamantakewa, Allah ka yaye musu. Duk wanda ya aiki kuɗinsa bai fito ba, Allah ya fito masa da shi. Wanda ya fito masa da shi, Allah ya ba shi ikon sarrafa shi inda ya dace. Duk wanda yake da wani alkawari, Allah ka ba shi ikon cikawa. Duk wanda aka ba shi wata amana, Allah ka ba shi ikon kiyayewa. Allah, muna roƙonka ka yi wa ƙasar mu albarka, ka zaunar da ita lafiya, ka shiri shugabanninmu, ka yi mana albarka, ka yi wa matanmu albarka, ka yi wa zuriyarmu albarka. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina.
وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد، وقوموا لصلاتكم.